Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM a cikin shirin Tafarkin Shari'a, inda muke kasancewa tare da babban malamin wato Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A akaram kallawa, madadin masu sauraro muna ma maraba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam ya koro bayani akan wato abubuwan da suka shafi addinin musulunci a satin da ya gabata. Lokaci ya riga ya ci mana, wanda a cikin amincewar Allah yau malam zai dora daga inda ya tsaya. Na'am.
To Malam Usman, kafin mai nisa, saboda mai bi ya ji kamar wani littafi ne muke bi, haka ne. Akwai littafin da ake cewa da shi Munasabat, to shi ne muke bi.
Munasabat.
Akwai munasabat, wato abubuwa da suka dace.
Na'am.
Lakcoci ne na gabatar da su wanda sun dace da kaza, sun dace da kaza. To shine sai na sa wa littafin Munasabat. A wannan lakca tana magana al-islamu dinin sa'i wal amal, dama a kansa muke magana. To wannan lakca na yi ta ne ran 4 ga watan 7 1982 a Bello Ɗan Dago, wato wajen da ake cewa da shi almarkaz thaqafi al-arabi al-misri. To a nan ne na gabatar da ita wannan lakca din, saboda la'allallah akwai wanda suke da littafin za su iya bi.
A nan Kano kenan.
A nan Kano, Bello Ɗan Dago.
Na'am.
Eh.
Gaskiya ne.
To akwai muna yanzu shafi na 4. خطب نبي الله عيسى عليه السلام في مجموعة من اليهود والنصارى، فقال لهم: انظروا إلى طيور السماء إنها لا تزرع ولا تحصد ولا تخزن وربكم يقوتها، ألستم أنتم أحرى بالتفضيل عليها؟ جاء إليه رجل يريد أن يدخل في النصرانية، فقال له بعد الدخول: إذا أردت أن تكون كاملا. To a nan zan tsaya. Annabi Isa alaihi salam yana yi wa wasu Yahudawa da Nasaranawa bayani, yake cewa ku duba, ya za ku rinka shagalta da neman duniya, ya za ku rinka shagalta da tara abun duniya, ba za ku duba tsuntsaye ba? Kun tsuntsaye ba sa noma, ba sa shuka, ba sa girbi, kuma ba su da rumbu, ba su da sto. Amma ga Ubangiji yana ciyar da su, ba ku ne kuka fi cancanta ba? To kaga a nan da na kawo mana magana irin wannan wacce manzan Allah ya yi, sai na tuna mana cewa abin da manzan Allah ya ce: law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli larazaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khamasan wa taruhu bitanan ko batanan. Yace manzo Allah ya ce da kun dogara da Allah kyakkyawan dogaro.
In bracket.
In bracket. Kai, Malam Usman, wato kwalon nan taka tana ja.
Akaram kallahu.
In bracket. Da kun dogara da Allah kyakkyawan dogaro.
Ko a cikin baka.
Kaga mu a nan a karantarwar da manzan Allah ya mana, ya nuna mana akwai dogaro kyakkyawa, akwai dogaro mara kyau.
To.
Daga nan ne su malamai masu magana akan wannan fannin suke cewa akwai abin da ake cewa da shi at-tawakkulu, akwai abin da ake cewa da shi at-tawakkulu.
To.
At-tawakkulu shine kyakkyawan dogaro da Allah.
To.
At-tawakkulu shine abin da Bahaushe yake cewa ai duk bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Wannan shine tawakkulu.
Tawakulu.
To ai zai ci marar daɗi ko kuma wata rana bakin ya bushe.
Mai ja Haka ne.
Aha, to banda wannan, Malam Usman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ba mu wannan, ya ce ku duba mana tsuntsaye, taghdu khamasan, tana wayuwar gari tana cikin jin yunwa, bulukotanta babu komai, ta yi fir ta tafi, wata ruhu bitanan, ta dawo ta ƙoshi. A nan rile.
Ba ta shuka, ba ta girbi, ba ta da sto, amma kuma guri ɗaya take zama?
A'a.
Ai kaga babu tsuntsun da zai zauna a shekarsa kuma ya zaton cewa Allah zai ciyar da shi.
Ba zai yi ba.
To ban da wannan. A tsari na musulunci, kyakkyawan dogaro da Allah shine ka yi abin da ya dace na hankali da yanayi da ake ciki, to kuma ka dogara da Allah saboda shi ke da komai. Ina misali, akwai wata rana wasu mutane sun wani mutum ya zo zai gaida annabi, zai ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo da raƙuminsa, ya zo ga annabi, daɗin ya yi masa yawa, sai ce bara in haɗa tambaya da ziyara.
To.
Sai ce manzan Allah, in dogara da Allah ko kuma in ɗaure raƙumata?
In ji wannan baƙon.
In ji wannan baƙon. Kaga a nan sai yake ganin kamar idan bai ɗaure ba bai dogara da Allah ba. To wannan shine tawakul, dogaro mara kyau. Amma wanne ne dogaro mai kyau? Shine wanda annabi ya koya masa, ya ce qayyidha wa tawakkal, ka ɗaure ta kana ka dogara da Allah.
Sababi sai kuma ya dogara da Allah.
Yawwa, ka ɗaure ta ka dogara da Allah. Kaga ka bi hanyar da take ta hankali, to kuma sai ka bawa mai komai komansa. Qayyidha wa tawakkal. To wannan shine haƙiƙanin tawakkali da Allah, ba tawakuli ba. Magana ta fito?
Tana fitowa malam, kamar misalin da kake kawowa.
To.
Mai son 'ya'ya ya yi aure.
To ka gani?
Na'am.
Ka ga Malam Usman, na ga na faɗa ce kwalwarin taka tana ja. To banda wannan, kana ji ko?
Eh.
To wani mutum sai ya zo zai shiga addinin mishau. Da ya shiga addinin mishau, sai mai annabi Isa ya ce da shi, fadhhabu wa bi' amlakaka, ka je duk property naka ka je ka siyar da su.
Dukiya.
Wa atil fuqara'a, duk abin da ka mallaka na abin da ka mallaka. Ina sa ai Hausa kenan.
Eh.
To duk abin da ka mallaka ka je ka sayar da shi, ka raba wa mabukata. Fa yakunu laka kanzan fi sama, sai ya zamanto maka taska a lahira, a sama, a lahira ma'ana. Wata bi sannan kake da credit, kake da daraja ta bina.
Na'am.
Ka gane ko?
Eh.
Wa min maruwa, yana daga abin da aka ruwaito anhu daga annabi Isa, annahu khataban nasu, ya taɓa yi wa mutane huɗu ba. Wa qala lahum, sai ya ce da su, alhaqqu aqulu lakum, ku bari in gaya muku gaskiya ba kwaba.
Gaskiya al'amari.
A cikin in gaya muku gaskiya ba kwaba. Wannan Hausa ta shige kamar Usman?
Gaskiya a fili.
Gaskiya a fili.
Na'am.
To ina gaya muku, ya asuru, yana da wahala ƙwarai da gaske, an yadkhula ganiyun, mutumin da ya tara dukiya ya shiga ila malakutu samawati, ya shiga fadar Allah.
Kamar ya mala.
Magana ce ta annabi Isa yake gaya wa mutanensa according dangane da addinin su da kuma yadda aka ba su shari'ar su. Zai yi wahala mutumin da ya tara dukiya anyhow, ko ta wace hanya ya tara ta, ya shiga fadar Allah. Kaga kenan su a wajen su sai mara komai tik shine zai shiga fadar Allah.
Haka ne.
To ai ba za ka ce da su dan me ba, tunda su annabin su daban, mu ma annabin mu daban.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wa anna murural jamali, kuma ina gaya muku cewa shigar raƙumi min thuqab ibratin, ya shiga cikin kafar allura, raƙumi ya shiga kafar allura, aisaru shi ya fi sauƙi min an yadkhula ghaniyun ila malakutillahi, mawadaci ya shiga fadar Allah.
An kulle.
In zai yiwu, zai yiwu.
A'a, ba zai yiwu ba.
Magana ake da hankali. Na ce to haza huwa lubbuddin masihi, wannan shine ɓargon addinin mishau.
To.
Anan mu dawo saboda maganar mu rinka comparing, muna muƙarana tsakanin wannan da addinin musulunci.
Da Gaskiya ne.
Wani mutum ya zo rashin lafiya, sai ya zo wajen manzo Allah, manzo Allah ya zo duba shi, ya ce to annabi, kaga ga halin da nake ciki, ina da rashin lafiya, kuma ina ganin rashin lafiyar nan ba za ta banni ba annabi, kuma ya ta ɗaya ce annabi, ni ina wani tunani, dukiyar da na mallaka, ina da dukiya. Kaga kenan a nan ashe a musulunci ya halitta mutum ya bi hanyar halak ya tara dukiya duk yawanta.
Haka ne.
To ina so in ba da duk dukiyar nan tawa sadaka.
To.
Sai manzo Allah ya ce a'a, haka ba daidai ba ne.
Na'am.
Haka ba daidai ba ne.
Ga point ɗaya.
Ga point ɗaya. Sai ya ce to annabi, zan ba da rabi. Annabi ya ce a'a, haka ba daidai ba ne. Ya ce to annabi, in ba da 1 bisa 3. Annabi ya ce to 1 bisa 3, anya Anya ba ta yi yawa ba? Ya ce kai bawan Allah, bara in gaya maka, ka mutu ka bar 'ya'yanka suna da farcen susa ya fi ka mutu ka bar su tik ba su da komai.
Allahu akbar.
Su zamanto alatan ya takaffafuna nas.
Suna ta roƙo.
Su zamanto suna ba su da komai, suna ta roƙo.
Subhanallah.
Kaga wannan ba manufan musulunci ba ce.
Gaskiya ne.
Inda yadda za kai ka taimaka wa 'ya'yanka da abin da zai taimaka musu, to ka yi. Amma fa ka sani ba kai ne arrazzaku ba, kai ba raziku ba ne uba, kuma ba razzaku ba ne.
Allahu akbar.
Yawwa, arraziku yana nan, razzaku yana nan, shine Allah.
Allahu akbar.
Amma dai a taimakawa, mutum ya taimakawa 'yansa, musulunci ya yarda da wannan. To a nan ya kamata su kuma 'ya'ya su san cewa fa kada a ce mutum ya shi jira yake kawai ubansa ya mutu ya gado.
A nan ɓangaren kuma.
Aha, idan mutum ya yi haka, to sai a gaya masa a ce dukiyar mamaci ita ma matacciya ce.
Kamar yaya, malam?
Eh, to ka taba ganin wanda dukiyar gado ta sayi sama in dai ba saman yake ba?
A'a, babu.
Wannan ita ce magana, Malam Usman. Abinda ake magana, mahaifinka an yadda ya taimaka maka, amma kai ma ka san cewa Allah shine arrazzaku, shine raziku, ba mahaifinka ba.
Gaskiya ne.
Abinda ya baka, me ya kamata ka jalauta?
Tattala.
Ka jalauta, ma'ana kai tsururi, kada kai almubazzaranci. In kai almubazzaranci, lokaci kaɗan zai tafi. Wannan shi yasa masu hankali suke cewa dukiyar mamaci ita ma matacciya ce.
Gaskiya ne.
Amma idan misalin abin da ka samu ka jalauta, ka yi a hankali har ƙarfinka ya kai yadda ƙarfinsa ya kai, shikenan baka da matsala. Dama Allah shine mai badawa, baban ma da ya rasu shi ya bashi, kai ma yanzu da aka ce musulunci ya ce a ban maka, to shine zai ci gaba da tsare maka da ya yaɗa maka. Magana ta fito?
Tana fitowa, malam.
To wannan duka abin da na faɗa shine ruhi na addinin mishau, wannan kuma shine ruhi na addinin musulunci.
Tunda a can gashi yadda ya ce wanda zai je wajen Allah ya kyautar da dukiyar. Nan kuma
Nan kuma gashi aka ce a kare ba dukiyarsa. Yawwa, kuma ai kaga shi Allah tabaraka wa ta'ala baya son a yi kyautar shiga ɗaki kai kuka.
Yawa malam, ka taɓa faɗa wannan kalma.
To ai gaskiya ce. Wabtaghi la taj'al yadaka maghlulatan ila unqik wala tabsutha kull al-basti fataq'uda maluman mahsura. Kada ka ce ai kai tunda na kirki ne ana buƙatar kuɗi, ya ce duba me kake buƙata, shi hannu aljihun nan, ka sa hannunka aljihu, ba a haka. Ko kuma abin da kake da shi duk ka fito ka bayar. A'a, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta kai ma kana da buƙata, ka dai dan ebo ka taimaka, kuma ka kula da kanka, ka kula da wanda kula da shi ya waje ba. Kafa bil mar'i ithman an yudayya ko an yudayya man yaqutu. Ya ishi mutum zunubi ya tozarta wanda yake ƙarƙashin sa, wanda ya waje bai ciyar.
Shirinmu na uku da ya wuce.
Maganan ta wuce?
Ta fito, malam.
Ai, Malam Usman, yau fa ƙwallo nan taka tana ja.
Kallahu. Akaram kallahu.
To saboda haka Malam Usman, wannan kaga ɓangaren musulunci shi abin da yake nuna wa kyautar shiga ɗaki kai kuka ba a yadda da ita ba.
Gaskiya ne.
Yau wala taj'al yadaka maghlulatan, kada ka sa hannunka ila unqika, ka yi abin da wannan language din da zamani ake cewa mai hannun yan dambe ko mai hannun jarirai. To kada mutum ya zama haka. Kuma wala tabsudaha kullal bas, kada kuma ka ce gashi ya bi abin da kake so, ba a haka. Ka san kana da buƙata, naka yana da buƙata, to kuma ka taimaka wa wani shi ma ka tallafa masa, haka ake so. Amma musulunci bai taba cewa kada ka mallaki abin kanka ba. Yawwa, to kaga wannan fa, Malam Usman, abin da nake fata mai sauraro ya lura da shi, al-islamu dinu sa'i wal amal, addini ne da ya ce a tashi a aiki, a tashi a motsa, a tashi a nemi na kai, kuma ga yadda yake cewa a sarrafa shi.
Aiki da sababi.
A tashi a sarrafa in an samu. Yawwa.
Kar a zamanto mai rowa, kar kuma a zamanto da almubazzaranci.
Yawwa. To sai paragraph na gaba nake cewa قد يوجد في هذه الأديان نوع من التعاون الإنساني، ولكنه كان ضئيلا. هذه الأديان قد جاءت منكرة للمادة، داعية إلى الروح فقط، وإلى الزهد والقناعة، وعدم الأخذ بأسباب الدنيا والسعي فيها. لذلك ظهرت فيه الرهبانية والكهنوتية. أما الدين الإسلامي فقد جاء منكرا للنظام الرهباني، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا رهبانية في الإسلام، كما حث على السعي في الدنيا والتمتع بطيباتها. قال الله سبحانه وتعالى: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. وإيضاحا على هذا يقول تبارك وتعالى: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Nake cewa قد يوجد في هذه الأديان. In ka tafi, ka tafi, za ka iya cewa akwai wani nau'i a cikin waɗannan addinan na mishau da addinin, I mean, addinin Yahudanci. Akwai wani nau'i من التعاون الإنساني, na taimakawa juna, ma'ana na taimakawa ɗan adam. ولكنه, amma idan ka bi sai ka ga ضئيلا, abu ne ɗan mitsitsi in kai comparing, ka haɗa shi da na musulunci. هذه الأديان, wa'annan addinan, قد جاءت, ta zo, منكرة, tana mai suka, للمادة, ga duk abin da za a ce abin hannu ne. Tana suka akan abin hannu, ko kuma a nemi abin hannu, ko a samu abin hannu, tana da suka. داعية إلى الروح, tana cewa kawai a kula da rai. Saboda haka a je a shiga cikin jeji, a zauna cikin sauma'a, a zauna cikin kogo, a dai a nisanci mutane, in ta kama a ci ganye, a je a sha ruwa, yunwa a haƙura da ita, a haƙura da rashin sa sutura. Wannan shine tsarin su.
Wannan addinai.
Wannan addinai. وإلى الزهد, kuma tana kira zuwa ga gudun duniya, والقناعة, da haƙura da abu ɗan mitsitsi, وعدم الأخذ بأسباب الدنيا, da kuma riko da duk abin da yake, wato, وعدم الأخذ بأسباب الدنيا, da rashin riko da duk abin da za a samu duniya. To ba ruwansu da wannan, ba su yarda da shi ba. والسعي فيها, da kuma abin da za a je a samu wani abu na duniya, ba su yarda da wannan ba. لذلك, saboda wannan tunanin ne nasu, ظهرت فيه ko فيها الرهبانية والكهنوتية, tsari na ruhubananci da kahanutiya ya fito. Ruhubananci na mishau ne, kahanutiya na Yahudawa ne. Ruhubananci, in baka manta ba, mun yi magana darasoshin da suka wuce, cewa mutum ya tsaya baya abin nan, baya neman menene, baya neman abinci ba.
Killace kansa.
Ya killace kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi abin da ya mana bayani yake cewa لا رهبانية في الإسلام, babu ruhubananci a cikin musulunci. Musulunci bai yadda ka zauna sai dai a ciyar da kai ba. Musulunci bai yadda a ce ko da yaushe baka da wani abu sai ibada ba.
Gaskiya ne.
To.
Aka kawo hadisin nan na
Yawwa. Kama حث, kuma kamar yadda musulunci ya zaburar da mutane, حث, ya zaburar da mutane, على السعي, a bisa aiki, في الدنيا, a cikin duniya, don samun abin da za a amfana da shi. والتمتع, da kuma jin daɗi, بطيباتها. Ina fata masu abin nan a kula nan, بطيباتها, da daɗaɗan abu na me, na duniya. Yawwa. قال الله سبحانه وتعالى, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Ka je ka nemi abin duniya ta hanyar halak. Duk yawan sa ka samu, babu suka a musulunci. To, ta kan wannan abin da ka samu, Allah ya ce to ka nemi gidan lahira. Kaga ba a hana ka ka nema ba.
Haka ne.
To amma ana baka shawara ka nemi gidan lahira ta kan wannan abin da ka samu. ولا تنس نصيبك من, ana tunatar da kai tsari na musulunci, kakka manta da kanka, من الدنيا, duk abin da zai amfane ka na duniya, kakka manta ka ce ka ba Allah ko ka ba mutane duka. A'a, kakka yi haka. Abin da kake buƙata na abincin iyalanka, abin da kake buƙata na suturarka da iyalanka, abin da kake buƙata na gurin zamanka da na iyalanka, abin da kake buƙata na abin hawa, ga su kaza kaza, duk wannan لا تنس, kakka manta da kanka.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Tana fitowa mana.
وإيضاحا, saboda ƙarin bayani akan wannan maganar. على هذا, a bisa wannan, يقول تبارك وتعالى, Allah mai girma ɗauka yake cewa, فإذا قضيت الصلاة, ana magana ne da muminai. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Ya ku inda ku ba da gaskiya, ranar Juma'a idan dai aka yi kira na Juma'a wanda za a zo a yi sallah. Domin a nan ya kamata in yi wa 'yan uwa wani tuni.
To malam.
Wato in ka duba littafin da ake cewa Risala ta Abu Muhammad al-Qayrawani, ya ce kiran sallah na biyu Ahadathahu Banu Umayyata.
To.
Banu Umayyata su suka kirkire shi. A nan mu dinga lura da kyau.
Na'am.
Kada mu rinka bin wasu zantuttuka ba tare da samun bayanansu ba, sai mu faɗi.
Na'am.
Kaga a nan ahdasahu, su suka, shi ya kirkire shi. To idan misali mutum bai san fassarar wancan hadisin ba, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, ba sai ya jefa Abu Muhammad a cikin yan bid'a ba? Magana ta fito?
Mai risala.
Mai risala.
Na'am.
Kaga sai ya jefa shi, kuma ya jefa ainihin wato su Banu Umayyata cikin yan bid'a.
Haka ne.
Amma gashi abin har yau duk duniyar musulunci shi ake yi, su suka kirkiri kiran sallan na biyu.
Banu Umayya.
Banu Umayya. Saboda haka ya kamata mu rinka ƙoƙari muna neman sanin ma'anar hadisi.
Kiran sallan hawa mumbari.
Kiran sallan, no, ai abin da baraka to ai ka gani irin ta.
To.
Dole sai an bayani, Malam Usman.
To, gaskiya ne, malam.
Shi yadda lamarin yake, kiran sallah ɗaya ake yi.
Haka ne.
Kamar yadda Allah ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati, to an gama. In annabi ya zo za a yi kiran sallah, yana kan mambari aka yi kiran sallah. Ka fahimta?
A'a.
To sai Madina ta yi girma, kuma lokacin babu lasfika.
To.
Sai Saidi Usmani ya ga tunda mutane har waje, to dan me ba za a encouraging din mutane ba a yi kiran sallah na farko? Ka gane ko?
Na'am.
In ka ɗauka ka ce wannan kiran sallah shine na asali, yayi. To kuma idan shi ya zo, shi limamin da zai zo, sai a sake kiran sallah. To kaga wannan da aka kirkira, idan ba wannan ne na farko ba, to na biyun aka kirkira.
Haka ne.
Shi aka kirkira. To Amma ai yana replacement din na farko ne, yana mayewa na farko ne.
Na biyu ne aka.
Maganar ta fito?
Ta fito.
Me yasa aka yi shi? Lalura ce ta a faɗaɗa wa jama'a, a ƙara faɗakar da jama'a.
Wasu natul khulafa'ur rashidin kuma dama.
To ka gane ko?
Eh.
To kuma kullum kamar yadda nake cewa, wato musulunci, Malam Usman, yana da ban sha'awa, kuma yana da irin wani irin kiliyale, wato wani irin wani abu a fili.
Na'am. Abu a fili. Mai bayani.
Kuma mai bayani dalla-dalla. Malam Usman, ko ka lura da wani abu a cikin musulunci?
Na'am, akan
Duk abin da za a iyakance, manzon Allah ya iyakance shi.
Gaskiya ne.
Duk wani abu muhimmi wanda za a ce biyu ne, uku ne, huɗu ne, ɗaya ne, manzon Allah ya gama da shi.
Ya sauke nauyinsa.
Duk abin da za a ce lokaci kaza za a yi shi, manzon Allah ya yi bayaninsa.
Gaskiya ne.
Duk wani abu wanda yake important, wanda ba dalilin da za a sa a yi jayayya har a rinka yi wa juna kallon hadarin kaji, wallahi duk annabi ya yi bayaninsa.
Muhimmanci. Sallallahu alaihi wasallam.
Sauran waɗannan ababe duka manzan Allah ya ba su ne saboda ba wani important ba ne, ba wani muhimmi ba ne, kuma an bar wa malamai dama.
An buɗe ƙofa.
A'a, no, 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 no. An bar wa malamai dama su nuna, su auna fahimtar su wajen waɗanda suka isa su auna fahimta. Yanzu misali zan gaya maka, Allah cewa ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathiran. Ya ku inda ku ba da gaskiya da Allah da ran tashin kiyama, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Yanzu dan Allah, idan tun daga sallar asuba ka kai har isha'i kana iya yau Allah yawa?
Ina.
Zaka iya? Kaga ba za ka iya ba.
Zai ba.
To tunda ba za ka iya, idan aka samu wanda ya ce to kun ga harkan nan, tunda dai Allah yana son a ambace shi, kuma abin nan ana son a yi ta yi kullum, to shikenan, da safe mu yi kaza, da yamma mu yi kaza, da daddare mu yi kaza. Kaga wannan ba za bai zama wani abin da za a dinga tada kura ba.
Ijtihadi yayi.
Bai zo da wani abin da za a tada kura ko a ce a yamutsa hazo ba.
Gaskiya kan.
Saboda me? Saboda ba sallah ya ƙara ba.
Gaskiya ne.
Ba azumi ya ƙara ba. Eh? Ba haji ya canja lokacinta ba.
Sosai.
Maganar ta fito? To Allah ya ƙara ba mu fahimta ta addini.
Amin.
Eh, kuma Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka fa idza qudiyatus salatu, idan aka gama, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku inda ku ba da gaskiya, idza nudiya lis salati, idan aka yi kira lis salati na sallar juma'a, min yawmil juma'ati, to fasawu ila zikrillahi, ku bar komai ku tafi zuwa sallar juma'a, ba zikiri ba. Fasau ila zikrillahi, ko tafi ku yi sallar juma'a, wa zarul bai'a, ku bar cini saye da sayarwa. Anan Malam Usman, kamar yadda kullum nake tunatar da yan uwa cewa a nan Allah ya kawo misali da saye da sayarwa ne saboda ɗaya bayan ɗaya baka da wani abu a rayuwar duniya wanda yake caja, yake shagaltar da kwalwar ɗan adam irin kasuwanci.
Gaskiya ne.
Aikin gwamnati bai kai ba, koyan karatu bai kai ba, Duk wani aiki da ka sani na duniya baya caja wa ɗan adam kwalwa irin yadda saye da sayarwa suke caja wa ɗan adam kwalwa.
Sosai.
Kuma Malam Usman, ba wai saye da sayarwa kawai aka hana ba, ba abin da za a yi lokacin ya halitta. In aka ɗaura aure lokacin bai ɗauru ba.
Da sun shiga cikin kasuwanci.
Sun ci, a'a, ba sun shiga cikin ai wannan an kawo kasuwanci ne saboda a nuna mana muhimmancinsa a tare da ɗan adam.
Gaskiya ne.
To duk wani aiki an haramta shi inda aka yi kiran sallah na Juma'a.
Gaskiya ne.
Magana ta zo?
Ta zo mana.
To sai ba istidlali abin da yake kafa hujja kan topic ɗinmu na al-islamu dini sa'i wal amal, sai aka kawo fa'iza qudiyatu salatu, in aka gama sallar Juma'a, to ba zaman dirshan za a yi masallaci ba. Fantashiru fil ardi, kowa ya tashi ya tafi. Dan kasuwa ya tafi kantinsa da rumfarsa, ma'aikacin gwamnati ya tafi ofishinsa, manomi ya tafi gonarsa, wanda yake kuma kasawa akan titi ya tafi ya kasa. Kowa ya tafi ya je a ci gaba da neman arzikin Allah.
Ba a tsaya ba.
Wabta gomin fadlillah, a je a nemi fadalar Ubangiji. Kaga wannan ababe, Mal Usman, suna nuna mana cewa ashe addinin Musulunci addini ne da yake kira da a tashi a yi amfani da lafiya a nemi na kai. Amma anan, Mal Usman, ya kamata kafin maganar nan ta yi nisa in faɗakar da mu wani abu. Musulunci baya son rena kowane irin aiki.
To, kamar yaya, malam?
Yawwa, a nan, Malam Usman, mu al'ada ce tamu, kuma kullum ina fata yan uwa masu sauraro, kada in ana maganar addini a rinka ratsowa da al'ada. Al'adar nan sabuwa ce ko tsohuwa ce, ba ruwan Musulunci da ita. Kuma wanda yake bayani akan Musulunci tsayawa zai sak ya yi bayanin Musulunci.
Gaskiya ne.
Kuma al'adar mutane su suka san yadda za su yi da ita.
Gaskiya ne.
Malam Usman, abin da nake magana, Musulunci baya son arena wa mai aiki aikinsa.
Gaskiya ne wannan.
Kuma a wajen Musulunci duk aiki aiki ne.
Haka ne.
Amma zan nanata, kada a rena wa mai aiki aikinsa.
Wannan kalmar.
Wannan kalmar ina so in maimaita ta saboda tana da matukar ma'ana.
Me yasa ka faɗa haka?
Abin da yasa na faɗa haka, Malam Usman, yanzu ina son ka ɗauko kunzumi taro adadi da ake da shi na malaman makarantar allo, ka ɗauko kunzumi da taro da adadin da ake da shi na malaman makarantun Islamiyya ta dare, ta yamma, ta wace ce, ta wace ce, ta wace ce, ka ɗauko malaman soro. Dan Allah, Malam Usman, tambaya nake maka, wa yake ɗauka wa'annan wani aiki suke na kirki?
A al'ada.
Ka fai sak, ka faɗi ka dubi Allah, Malam Usman, kai faɗi gaskiya.
Gaskiya ba a ɗaukan su mutane.
Allah ya ma albarka. To abinda Musulunci yake magana a nan, Malam Usman, duk wanda ka ga yana yake karantarwa, to ɗayan abu biyu ne yasa.
To, kamar ya?
In ma neman ladar Allah shi ya sa kansa, in ma kuma a biya shi albashi.
Na aikin da yi.
Na aikin da ya yi. Saboda haka shari'a take cewa ya halatta, yana nan rubuce, Malam Usman, idan ka kawo ɗanka wajen malamin makaranta ta allo ko malamin makarantar Islamiyya, ya halatta a zauna a yi jinga. Allah gafta mala, ai wallahi wane ne na kawo, ina son zai karatu ce. To saukar zuƙu ko hadda, Allah gafta mala, ai ko dai suku ko zuƙu dai aka samu aka yi, ai alhamdulillah, ai an rabauta. Ce to kaza za ka biya.
Yarjejeniya.
Kaza za ka biya, ba wani yarjejeniya, kaza za ka biya. Allah ya gafata mala, ai kuɗin sun yi abin nan, ai ka san yanzu ba kuɗi. Ce a gafata mala, a kai shi wani guri. To a nan tambaya, Malam Usman, Wa a ina aka samu cewa wane ne da zazzaɓi, wane ne da shan kafino?
To. Kamar yaya, mala?
Ya yi kyau, Malam Usman. Kai ka haifi ɗanka, amma kuma wanne zai karanta ma da shi? A ina aka faɗi wannan?
A to malam, kana nufin nauyin tarbiyyar ba akan malamin take ba?
Akan malami me ya haɗa shi? Ai hanyar jirgi daban, ta mota daban, Malam Usman. Hanyar jirgi da hanyar jirgi daban, ta mota daban.
Taimako zai kenan, malam.
In dai za mu tsaya sak mu faɗi na Allah, in ka haifi ɗanka, abinda Allah yake cewa, kai za ka karantar da shi addinin Allah, kai za ka tarbiyyantar da shi har ya kai shekara 18. In kai wannan, to shi kenan, ka sallama wa Allah kayansa. Amma ka haifi ɗa ɗan shekara 3, 4, 5, 6, ka ɗauka ka ba malami da 'ya'yansa da matansa da 'ya'yan danginsa, ka jibga masa, kuma wannan abun a ce Musulunci ne ya yi.
Malam Usman, a dubi Allah, a dubi na Allah, a dubi Allah mana, Malam Usman.
Malam, shi ma fa yana da bukatu malamin, kaga kuma wallahi.
Yo kuma dai ka fito da maganar, ka fito da maganar in ka fahimta.
Tunda mutum ne kaman kowa shi ma.
Ka fito da ita, a bakin ka za a ji. Saboda haka yan uwa, musulunci kamar yadda na faɗa ɗazan baya so a rena aikin mai aiki.
Gaskiya ne.
Yanzu waɗannan da za a samu tsari na da gaske, na da gaske, ba na da gangan ba, ba na digirgire ba. Don Allah, malamin makaranta ba da sana'a wacce za ta biya masa buƙata, ta biya wa iyalansa buƙata?
Akwai sana'a sosai ma.
Ka gani?
Gaskiya.
Saboda haka a nan za ka iya cewa kai tsaye, Malam Usman, koyarwa a musulunci sana'a ce.
Tsari na gaske dai. Haka ne.
To a nan kuma nake so in ba da wata shawara. Kai da kake aiki na tatsawu'i, you can do, afwan, za ka iya yi. Ma'ana za aiki na tatsawu'i Na neman lada za ka iya yi.
Na neman lada.
To amma ka sani, la yukallifu Allah nafsan illa wusaha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Bai kamata ka ebo shirgin da ya fi ƙarfinka ba.
Kamar ya, malam?
Kamar misalin a tsari na education na tarbiyyatu turuq tadris, duk lokacin da yara suka wuce 40 a gabanka, baka isa kai control ɗinsu ba.
Tarbiya. Malam, me kake faɗa kenan?
Ah, ni ai malamin makaranta ne, Malam Usman.
Malam, mutane 40 fa kace wala.
To ga mai kai ma kai malamin makarantar.
A malam.
Kai ba kai malamin makaranta ba?
A, malam.
To ai ni na yi malamin makaranta. Abinda hanya a tarbiyyatu turuq tadris suka ce, yaro in ana son kai control, kada su yawa. Nan ne za ka iya control, za ka iya lura da su, ka iya jin lafazinsu, ka iya su baka attention, su baka kulawa, kai kuma ka iya kula da su.
Haka ne.
Amma misali, Malam Usman, ni mai koyarwa ne, malamin makaranta allo, sai na je na ebo yara 100, ni kadai. Yaran nan ya zan yi da su? Kila soron da nake kwana na aro ne, ko gidan da nake na aro ne. A soro za su kwana, a waje za su kwana. Ina maganar ruwan sama? Ina maganar iska na asuba? Ina maganar ƙurciyarsu? Wannan dole mu zo mu gaya wa kanmu gaskiya.
Gaskiya ne.
Allah bai wajabta maka ba, kai malamin makaranta, kai makarantar alkur'ani, sai ka karantar da wani, sai dan abu biyu: ko ka samu ka zama mai tatsawu'i, ko ka saboda abin da za a biya ka. To idan biyan ka za a yi, dama rele haka yake, abin da aka biya ka ɗin nan, a ciki za ka sama musu gurin zama, a ciki za ka sama musu wajen tsugunnu, a ciki za ka sama musu abincin safe, ranar, dare, a ciki za a samu kuɗin magani, a ciki za a samu kuɗin sutura da sauransu. Amma idan tatsawu'i ne, ya kamata ka ebi yan kaɗan Wanda za ka iya.
wanda za ka iya.
Saboda duk aiki na tatsawu'i an fi son a yi abin da za a iya. Ahabbul a'mali inda Allahi adwamuha wa in qalla.
Amana.
Ahabbul a'mali inda Allahi, mafi aikin da Allah ya fi so na tatsawu'i, wanda za a iya ko da ɗan kaɗan ne.
Gaskiya ne.
Adwamuha wa in qalla, abin da ko za a iya dawama in ba a yi ba abin da yayi yawa ba. Yanzu kaga misalin mu ɗariƙar Tijaniya, aikin mu na tatsawu'i ambatan Allah ne. In muka yi asuba a ce astaghfirullah, astaghfirullah 100, salati ga annabi 100, la ilaha illallah 100, ka fa gama. Sai la'asar ka sake maimaita wannan abun, ka fa gama. Sai magariba ka karanta Fatiha ɗaya, istighfari 30, salatin annabi 50, salatul fati, la ilaha illallah 100, kai jauhara 12, ka gama. Ka gama aikin ran nan fa, sai gobe. Dududu harkan nan ba za ta ɗauke ka minti 20 ba, daga safen har yamman. Dan Allah ba za a iya ba?
Cikin nishaɗi mutum.
Cikin da shaɗi, Malam Usman. To haka Allah yake so aiki in dai na tatsawu'i ne, to a samu a ebi abin da za a iya ko da ɗan kaɗan ne. Ya fi a ebo abin da zai jawo matsaloli.
Gaskiya ne.
To Malam Usman.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya, inda muke kasancewa tare da babban malamin, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano. Ba sauraro, kamar da yadda aka ji, wato malam yana mana bayani a cikin littafin Munasabat wanda aka gabatar da lakcoci a cikinsa. Na makaram kalla.
Kullu man am'ana nazara في هذه الأفكار السليمة والسامية الراقية يتحقق له أن الإسلام هو أفضل الأديان وخير دين اعتنقه البشر، وذلك لأنه يريد الجمع بين الناحيتين المادية والروحية. Nake cewa kullu man am'ana nazara, duk mutumin da ya wato tara hankalinsa, fi hadhihi al-afkar, a cikin wa'annan tunane-tunane wa'anda na bayyana na wasu addinai, na zo na bayyana na musulunci. Na musuluncin da na bayyana tunane ne wanda yake salim, ma'ana kubutacce ga barin wani aibi, kuma maɗaukaki, wanda duk ɗan adam da zai ce yes, very interesting, akwai sha'awa. Haka ne?
Haka ne, haka.
Arraqiya, maɗaukakiya, ya tahaqqaqu lahu, zai tabbatar masa da cewa annal islam, musulunci, huwa afdalul adyan, shi yafi dukkan addinai. Wa khairu dinin, ko shine fiyayyen addinin da aita na qahul bashar, dan adam ya taba karbarsa bisa bayan ƙasa. Wa zalika, abin da yasa, li'annahu, domin addinin musulunci, yuridul jama'a, yana so a hada bainan nahiyataini, bangarori guda biyu, almadiyyatu war ruhiyya, ɓangaren jiki da ɓangaren rai. Saboda dan adam abu biyu ne suka yi dan adam, jiki da rai. In ba rai ba dan adam, in ba jiki ba dan adam.
Haka ne.
To jiki abin da yake tara shi abinci ne da ruwa da iska. To waɗannan kuma sai an neme su. Hatta iskan nan sai fa ka neme shi.
Sosai.
Domin in ta yadda ba za ka neme shi ba, yanzu misalin tayu a yi gini a manta da taga, a manta da ƙofa.
Ba zai Ina.
To ka gani ashe in aka yi gini aka bar taga ko aka yi ƙofa, to an nemi iska.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai a ci abinci, a sha ruwa, iska ya shigo kuma su haɗu su tofar da jikin ɗan adam. Shi kuma rai abin da yake buƙata a ambaci Allah, a yi tunani akan Allah, a ji tsoron Allah, a samu tausayin bayan Allah, a samu girmama Allah. To wannan shine abincin rai.
Gaskiya ne.
Tuwo da kura da gurasa da menene da menene, su kuma suke tofa jiki. To a yi wannan, a yi wannan, to shine maganar musulunci. Amma su sauran addinai kawai a manta da gangar jiki, ai ta kula da rai, ai ta kula da rai. Ai na riga na faɗa, na ce sauran addinai ga tunanansu, a bar jiki kayan wofi ne. Su a tunanansu a kula da rai. In aka ce za a kula da rai kawai banda jiki, za a zo da farko jikin ba zai iya ba, zai yi rauni. In ba za a kula da jiki ba, za a zo shi kansa ruhin a rasa ya ma za a kula da shi. Tun da ƙarshe ba za a samu abinci ba, za a samu abin sha ba, za a samu sutura ba. Wa'annan duk suna kare jiki ne.
Gaskiya ne.
Gurin zama yana kare jiki ne. Abin sha yana kare jiki ne. Abinci yana kare jiki ne. To saboda haka kaga shi musulunci ya ce a kula da jiki, a kula da ruhi. Wannan shi ne musulunci. Yawwa. To ka fahimta?
Na fuskanta a makarantar.
يقول الصحابي الجليل أنس بن مالك رضي الله عنه: جاء ثلاثة رهط إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال أحدهم: أما أنا فإني أصلي الليل أبدا. وقال الآخر: أنا أصوم الدهر ولا أفطر. وقال الثالث: أنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، ولكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. سيدي أنس ne yake ba mu wani labari. Sahabbai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zauna suna muzakara. Ana sha'anin yaya annabi yake sallarsa, yaya nafilarsa yake, yaya kaza nasa yake. To da suka ji labari sai suka ce kai, sai wani ya ce kai, anya ma tsaya mu biye haka, annabi fa ɗan gata ne fa, ya za mu biye masa? Lahiran nan fa da aka dosa fa sai fa an yi da gaske, wallahi sai mun tashi tsaye. Wannan annabi shi a bashi da kayansa, shi ɗan gata ne, ko ma bai yi da yawa ba. Kana jin wannan magana?
Ina ji.
To shikenan sai wani ya ce kai, wani ka fa zo da magana. To ni daga yau sallah ta nafila ba bacci sai dai in rana ta fito. Nafila kawai zan dinga kwana ina yi kwana sallah.
Sai wani ya ce, kai, amma wani kafa ciri tuta, ka fa yi ƙoƙari, ka zo da tunani. Sai shi kuma ɗayan ya ce, to ni kuwa ba zan sake cin abinci da rana ba, kullum azumi zan dinga yi. Wannan ya ce, kai kai, kaga mutane za su tsere man, ina ji ina gani. Sai ce, to ni kuma ba zan sake aure ba, zama na zan yi kawai sai ibada.
Subhanallah.
Shikenan, wannan magana suka yi ta su kadai, ba sai suka je kuma abu ya dinga bayyana ba, dinga a ke ni fa, ni gaskiya ni fa ba ni ba mu wata zancen wata mace da abin nan, ni a'a a'a. To abu sai aka dinga kai kara wajen Annabi. Wannan ta kai kara, Annabi, ni fa mijina kaza kaza, Annabi, ni fa mijina kaza. Ya ce, "Ah, to wannan wani irin abu ne maimakon a duba yadda nake a kwaikwaya." Sai manzo Allah ya tara jama'a masallaci, aka taru, ya tashi ya ce, to jama'a, me yasa na ji wasu suna cewa su ba za su yi kwana sallah za su dinga yi, kuma na ji wasu sun ce su kullum azumi za su dinga yi na nafila, wasu kuma sun ce su ba za su saurari matansu ba. To ina sanar da ku, na fi ku jin tsoron Allah da kuma ganin darajarsa, amma ina azumi na nafila, wata rana in ci abinci da rana, ina sallar nafila in kwanta in yi bacci, kuma ina kusantar iyalaina. To ina sanar da ku gaba ɗayanku, duk wanda ya kyamaci wannan tsarin nawa, to ba ni na koya masa ba, shaiɗaninsa da zuciyarsa su suka koya masa wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Usman, wanda ya zo da wannan tunani, kaga yana nuna maka rile tabbas cewa yana kula da ɓangaren jiki, yana kula da ɓangaren rai. Kuma lokaci ɗaya yana ma kula da tsarin rayuwar gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Tana fitowa.
Yana kula da tsarin rayuwar gaba ɗaya. Saboda misali, mutumin da ya ce shi ba ruwansa da aure, ina ruwansa da harkar jama'a?
Babu.
Amma idan misalin ka ce kana da aure, kaga duk abin da ya shafi mai aure ya shafe ka.
Sosai.
Kaga dole ka shiga cikin harkar jama'a, a rinka harkokin jama'a da kai. Kaga ka taimaka wajen haɓakar zamantakewar tare.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Ta fito.
To wannan shine tsari na musulunci. وهكذا نجد الإسلام دائما ينهى عن التواكل والقعود، عن السعي في طلب العيش، وعن التمتع بما أباح الله لعباده الصالحين، حتى يشعر المرء بمتعة الثمرة التي يجنيها بحبات عرقه وكدحه، وفي نفس الوقت يقي نفسه ذل السؤال، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتدي بحزمة الحطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. ويقول الله سبحانه وتعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. الإسلام وهكذا ya ce haka ne najidu za mu samu al'islam musulunci da'iman ko da yaushe yanha yana hani ani tawakuli, gabarin tawakuli, kaga wanda aka yi magana can.
Gaskiya ne malam.
Wal qu'udi da kuma zaman dirshan, ani sa'ai gabarin motsawa, fi talabil aishi a cikin neman abin da mutum zai ci. Ai ko ba komai zaka motsa dan me? Dan ka iya ciyar da kanka.
Gaskiya ne.
Eh?
Haka ne.
To wa ani tamattu'i da kuma wato jin daɗi bima abaha Allah da abin da Allah ya halitta li ibadihi ga bayansa as-salihin na gari, hatta ya shura almar'u har mutum ya rinka filin, ya rinka jin bi mut'ati samara da jin daɗi na wato ƙwaya allati yajniha wacce ya tsorurce ta, bi habbata araqihi da kuma digon guminsa, wa kadhihi da kuma wahalarsa. Eh, Mal Usman, abin sha'awa ne a ce ka dasa mangwaro kana ba shi ruwa, yau gashi ya yi ‘ya'ya ya nuna, ka zo ka iba kana sha.
Gaskiya. Shi yafi komai
Wani abu ya fi wannan daɗi?
Babu.
Dabba ce kake da ita kake renanta, yau gashi ta girma, kawai ka shigo garken kana son ka yanka rago ɗaya, ka kamo ka yanka. Me yafi wannan?
Babu.
Wa fi nafsil waqti ya ce a lokaci ɗaya, yaqi nafsahu mai yin wannan abin da aka faɗa zai kare kansa zullar su'al, kaskanci na tarba hannu ko roƙo. Kama kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yake cewa, la an ya'khudha ahadukum habalahu, ɗayanku wallahi ya je ya ɗauki igiya, Fa ya'ti bi hazmatil hatabi, ya zo da kan ice, ya je jeji ya yo kan ice, ala zahrihi, ya ɗoro a bayansa, fa biha, ya sayar da ita, fa yakuffa Allahu biha wajhahu, Allah ya kare mutuncin ruwan mutuncin fuskarsa. Dan in yayi wannan wahalar, ruwan mutuncin fuskarsa ne Allah yake karewa. To wannan yayi wannan abin, ya zo da ijejeji ya yo ice, ya ɗauko, ya shigo gari ya sayar, khairul lahu, shi ya fiye masa, min an yas'ala nasu, ya tarba hannu yana roƙon mutane. A atauhu, mutane sun bashi, au man'uhu, ko sun hana shi, wancan ya fi alkhairi.
Gaskiya ne.
Domin wannan Allahu alamu abin da za a karke a lahira.
Gaskiya ne.
Allah tabaraka wa ta'ala na cewa walillahi al'izzatu wa lirasulihi, mutunci da daraja ta Allah ce da manzansa da bayan Allah muminai.
Gaskiya ne.
To mutumin da zai zama ya tarba hannu yana roƙon mutane, ina mutunci, ina daraja?
Babu.
To kaga yayi against, ya sha bamban da wannan ayar.
Gaskiya.
Maganan ta fito?
Ta fito, malam.
الإسلام يريد من المسلم أن يكون عضوا عاملا في الحياة الإنسانية، كما يطلب منه أن يكون إيجابيا في حياته، يندمج في البيئة المحيطة به ويستفيد. Aha, yake cewa al-Islam, musulunci, yuridu, yana so, minal musulmi, daga musulmi, an ya kune, kasance, udwan, gaba ne shi musulmin, amilan, wacce take motsawa, take aiki, fil hayatil insaniya, a rayuwa, a zaman tare na mutane, kama ya minhu, kama yadda yake nema ga musulmi ya zama ijabiyan, mai samowa ne, ba kawai mai karɓa ba ne. Mai ijabiyan ma'ana shi samowa yake, a ba wai kawai karɓa yake ba. Fi hayati, a cikin rayuwarsa, yanda miji fil bi'a, ya nutse ya shige a cikin zaman taron al'umma wacce yake tare da ita. Kasuwa ne, ofis ne, ainihin wato wajen faskare ne, wajen kwangila ne, wajen mene ne, wajen mene, ya shiga. Wa yastafidi, ya amfana. Wa yakrahu lahu salbiyata wal inziwa'a an maidan al hayati, wala yataraddadu al munsifu المتدبرة أن يقول أن الإسلام دين ودنيا. وقد أشار إلى ذلك قول معثور، وهو: اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. ويكره له، musulunci yana kyama ga musulmi, السلبية, wato kullum ya zamanto shi ba nasara, baya kawowa, sai dai kawai ya karɓa, sai dai a yi masa. Malam Usman, wannan abin, ni ina so in faɗakar da 'yan uwa masu ƙungiyoyi, masu ƙungiyoyi na addini, Malam Usman. Ina fata suna saurara. In ka lura da ƙungiyoyinmu, za ka ga cewa dukkansu sun dogara da ɓangare biyu ne. Ɓangaren farko tajirai, ɓangare na biyu gwamnati. Ni abin da nake gani, bisa ga shawara, wa'annan hanyoyin guda biyu bai kamata ƙungiyoyin addini su dogara da su ba. Saboda me? Akwai wani ɓangaren da ya fi wannan zama ɗoɗar. Ko ka san shi?
A'a, sai ka.
A'a, Mal Usman.
A'a, malam.
Na face kwalwarka tana ja.
Eh, ai malam, nan ai.
To a kama hanya ta kasuwanci ko jalauta abin da ake da shi. Bara in gaya maka. Akwai wata ƙungiya ta majalisar limamai ta Abuja. Kullum na gaya musu, na ce sun birge ni, kuma zan ci gaba da yayata abin da suka yi saboda sauran ƙungiyoyin addini su yi koyi da su. Domin ni fahimta ta, ƙungiyoyin addini inda suka dosa lungu ne baya ɓullewa sai sun dawo.
Amma da za a ce ƙungiyoyin addini sun bulle sun.
To ai zan faɗa ne, Malam Usman, bara ka bari in faɗa mana.
To shikenan.
Su abin da suka yi tun da suka kafu, sai suka kafa a gidajen biredi, suna yi suna sayarwa.
Kamar ya gidajen biredi?
Gidajen biredi dai wannan da kake shan ti da shi da safe. Suna gidajen biredi suna sayarwa.
Eh, nasu.
Nasu na kansu ne, na ƙungiyar.
Yanda zai
Tun da suka soma suka yi ɗaya, Allah ya sa musu albarka, suka yi na biyu, ya sa musu albarka, na uku, na kaza, na 10, suka zamanto suna da su da yawa.
Hanyar kuɗin shiga.
Allah ya ma albarka. Suna da hanyar income, kuɗin shiga nasu da kuma guminsu da aikinsu. Ka gane ko? To sai suka kira limamai, ƙungiyoyin limamai na tile jihohi. Ina cikin mutum biyu da aka ɗauka daga jihar Kano. Suka ce to, yan uwa limamai, mun kira ku ne saboda mu nuna muku tsarinmu. Wannan tsari namu, idan akwai gyara ku gyara mana.
Kun ga wannan hidima da muka yi muku da muka gayyace ku, mun kashe naira sama da miliyan 10 tsakanin otel ɗinku da abincinku da transport ɗinku. Kuma kun san wannan riba mece ce? Riba shekara ɗaya ce ta aikin da muke na harkar biredi. Dan Allah ba su kama hanya mai ɓullewa ba?
Mai ɓullewa dodar.
Magana ta ta fito ko bata fito ba?
Ta fito, malam.
To ni shawara nake bayarwa. Ƙungiyoyin addini na ƙasar nan tamu su yi ƙoƙari su samu hanya ta income.
Ta kuɗin shiga.
Allah ya saka wa tajiranmu da alkhairi, gwamnatocinmu Allah ya saka musu da alkhairi, amma wannan abun ni ban yadda ya zama da shi aka dogara ba.
Tunda babu tabbas.
To wannan dai aji a bakinka ba a bakina ba.
Akaramakallahu, akaramakallahu.
Banda wannan, Malam Usman, ka san yanzu abin da suka yi ƙoƙari saboda ƙarfin nasu ya yi gaba.
A'a.
Yanzu harkar shinkafa suke yi, shuka ta, cashe ta, sayar da ita. Saboda haka Malam Usman, harkar rayuwa, addinin Musulunci addini ne da yake son musulmi su motsa, su yi aiki. Arziki yana nan a wajen Allah damfare, amma na zaune ba zai iya ganin sa ba, zai iya samun sa ba.
Gaskiya ne, malam.
Maganar ta fito?
Ta fito.
Yana kin wato ga musulmi a salbiya, wato salbiya shine wannan ra'ayin cewa kai dai sai dai a baka, sai dai a baka.
Kullum mai karɓa.
Kullum mai karɓa, kullum mai karɓa. To musulunci bai san wal inziwa'a da takurewa, inda kaga inda za a ba ka rinka shafe shafen hannu, kana takurewa, kana wani mammakurewa, kana wani ladabi.
Eh, ladabin kura.
Ina gaya maka ni, Malam Usman, shi musulunci in zai magana sak ne, sak ne.
Na'am, ka zama mai kwarjini.
A'a, ka zama mai kwarjini. Yanzu su wallahi suka ce da mu, suka ce ba wani tajiri a Abuja da suke mika masa hannu, ba wani gwamnati ta jiha ko kuma ta tarayya da take musu wani abu. Me yafi wannan ban sha'awa?
Gaskiya ba wanda zai daga musu kara Babu, gaskiya ne.
Me yafi wannan ban sha'awa? Ha?
Babu.
Ina gaya maka ne, Malam Usman, ka gane ko? Wal inziwa da takura an maidanil hayat, a fage na rayuwa kai ba za a same kana bugawa kai nan kai nan ba. Wala ya taraddadul munsifu, mai adalci ba zai kai kawo ba. Almutadabbiru, wanda yake juya abubuwa yadda ya kamata, an ya kula, ya iya cewa annal Islama, ba zai gaza ce, ba zai kai kawo ba wajen cewa kai, addinin Musulunci addini ne da yake kula da duniya da lahira. Abin da zai faɗa kenan mai adalci. Addinin Musulunci addini ne da yake tarbiyyar mabiyansa su kula da duniyarsu, su kula da lahirarsu.
Gaskiya ne.
Wa qad ashara ila zalik, akwai abin da yake ishara zuwa ga wannan magana. Qaulun ma'thurun, magana ce da aka ruwaito ta daga manya. Wannan ba za a ce hadisi ba ne, amma magana ce ta masu hankali, masu ilimi suke ta jujjuya ta. Dan grade, wato darajar Alkur'ani daban take, darajar hadisi daban take, darajar maganar malami kowaye ba za a haɗa ta da Qur'ani ko hadisi ba.
Ba zai yiwu.
To wannan maganar ma'asura ce, ma'ana maganar malamai ce. I'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abadan. In za ka yi aiki dan duniyarka, ka yi kamar ba za ka mutu ba. Me ake nufi da wannan? Kana son za ka yi gida, kakkai na laka.
Aiki
In dai kana da iko, ina bulo. In kana iyawa, ina dutse.
Dutse.
Eh, in za ka yi gida, in za ka yi riga, kada ka yi ta alawayo. A'a, ka samu yadi mai tsada ka yi. Ba harka bace ta duniya? In za ka yi abinci, ka yi mai ma'ana, mai daɗi, mai waye, mai waye. Ba harka bace ta duniya?
Sosai ma kuwa.
To ka yi kamar har abada shi kenan. To kai ba a cikin gida aka haife ka ba? Kai ba za ka mutu ka bar ka gina gida ba?
Shi ya fi sauƙi.
To shine ai. Shine ai, Malam Usman, ba abinci aka baka ba har ka girma? Kai ba za ka tanadi abinci ka ba wani ba ya rinka ci, shi ma ya girma? Aha, to yanzu karatun ya shige ka.
Na'am, akaramakallah.
Ka gane ko? Wa qad ashara ila zalika, to shine i'mal lidunyaka ka annaka ta'ishu abadan, wa amal li akhiratika, in kuma zaka yi aiki na lahira, ka yi shi ka annaka tamutu gadan, cewa sallan nan kila ta gobe ma ba zan samu in yi ba, bara in tsaya in yi ta a natse. Azumin nan kila ba zan samu na baɗo, bara in yi shi a natse. Karatun Alkur'an nan kila in na gama ba zan sake samun yi ba, bara in yi shi a natse. Duk abin da za ka yi na lahira, ka yi kamar na ban kwana ne.
Da gaske.
Da gaske. To Mal Usman, mutumin da ya samu tarbiyyantuwa akan wannan, aikinsa na duniya ibada ce, aikinsa na lahira shi ma ibada ne.
Haka ne. Shi zai kai shi lahira.
Yau shi zai aiki. No, look, ka ga Mal Usman, musulmi abin da ake so ya tarbiyyantu, aikinsa na duniya ya yi shi kamar ba zai mutu ba.
Na malam. Mutu ba.
Abin da ya sa, Mal Usman, bara ka ji wata magana.
Na.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da mutum ya san gobe zai mutu, amma ga dashen dabino a hannunsa, manzo Allah ya ce dasa. Wannan ba magana ba ce kamar fa abada.
Sosai ma kuwa.
Mutum shekara nawa za a yi kafin dabino ya ci? Kafin mutum ya ci dabino.
Gaskiya sai an shekaru.
Sai Allah ya sani. To nan abin da musulunci yake cewa, kada ka zamanto anani. Menene anani? Kai kanka kawai ka sani. Tunda dai gobe za ka mutu, shikenan, ba zan dasa ba. In dasa wani ya ci.
Subhanallah.
Aha, karatun ya shiga. Ko kuma a to ni yanzu shikenan, ai gidan kara zan yi, in na mutu shikenan wani ya shiga. Kai aka gina aka abin. To wannan shine tarbiyyar musulunci. Yadda aka yi maka, kai ma ko kai ƙoƙari ka yi wani. To a lokacin fa ibada kake yi, ibada fa kake, za a baka lada a lahira.
Na abubuwa biyu a lokaci ɗaya.
Abubuwa biyu a lokaci ɗaya. Sannan shi kuma wannan na lahira, saboda Malam Usman, duba ka duba abin da musulunci yake so mu lura da shi. Harkar duniya tana ƙarƙashin jagorancin musulunci tamu ta musulmi. To abin da ya shafi duniya, duniya ya shafa. Abin da ya shafi lahira, na lahira ne. Maganan ta fito? To in za ka yi na duniya amma ƙarƙashin jagorancin musulunci, kada ka yi marar kyau.
Gaskiya ne.
Saboda haka na karanta mana makon da wuce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqina amalahu. Allah abin da yake so da musulmi, in zai yi abu ya tsaya yayi mai kyau.
Na'am.
Kada ka damu cewa ai ba za ka yi amfani da shi ba da yawa. A'a, tsaya kai mai kyau, in kai wani amfana za a rinka tura ma da kamasho.
Gaskiya ne.
Abin bai kyau ba?
Ta yi ya kyau.
To shi kuma wannan na addini, abin da yasa ake son shi, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Harkar addini ba a so a cakuɗa ta da duniya. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Maganan ta fito?
Ta fito ma.
A duniya za ka yi abin da yake wannan duniya ya shafa, amma kuma in ƙarƙashin control ne, jagoranci na musulunci, shi ma na lahiran ne.
Haka ne.
Na lahira. To yanzu misali sallah, wa ake wa sallah? Ba Allah ake wa ba? To sai ka ce to bara in yi dan mutane su ga ina zuwa.
Ai, ya zuba.
Aha, karatun ya shigo. Wa ake wa azumi?
Allah.
Sai ka ce to bara in yi azumi, in na dawo gida sai in ci abinci na, ai dai an ga ina hamma, baki na ya bushe, ina azumi. Yayi daidai?
Ina.
To shi yasa harkar azumi ake, harkar ibada ake son ta zama ta dan Allah tsantsagwaro. Harkar duniya kuma maslahar kace ƙarƙashin me ya umarni da izini na Allah.
Gaskiya ne.
Malam Usman, ka ce abokin aikin namu ya gangaro.
Ai, ya
To jama'a masu sauraron wannan shiri, da wannan ne nake ce Allah Ubangiji ya yi mana jagora kuma ya karɓi kyawawan aikace aikacenmu, magabatanmu, iyayenmu, malamanmu na Alkur'ani da na ilimi da na ɗariƙa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya jaddada musu rahama, kuma waɗanda suke taimakawa har wannan karatu yake zowa, Allah Ubangiji ya kai lada abin da makaranta ga ran iyayensu, Allah ya gafarta musu, ya jaddada musu rahama. Kuma ƴaƴanmu Allah ya shirya mana su, ya kintsa mana su, ya biye da su tafarki madaidaici. Allah ya ƙara musu albarka, sawa'un ƴaƴa ne na tsatso ko kuma ƴaƴa ne na amana. Allah Ubangiji ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya.
Amin.
Wa'annan hidimomi da aka sa gaba, Allah ya sa a yi su lafiya a gama lafiya. Ya Ubangiji mu Allah, muna roƙon ka, muna kaskantar da kai a wajenka. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, halin da muka shiga Allah ka yaye mana. Allah ka dawo mana da zaman lafiya. Allah ka dawo mana da zaman lafiya. Marasa lafiya da su kwanci a gida ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Wanda su kwanci a asibiti ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ba mu ikon bisu da ita. Da wannan ne nake cewa sai in mun sadu wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, a nan ya kamata mu sa aya. A madadin shi kansa babban malamin namu, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gida da dukkanin waɗanda suka dafa shirin ya zo gare ku, musamman ma Safiya na Haruna Kutama wanda ya sada ni da ku, injiniya Salihi Ibrahim Zakari Gyaɗi-gyaɗi shi ya kula da na'ura, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.